Ni wallahi ka ƙyale ni. Shekara 20, shekara 20 babu aihuwa. A wallahi ba zan iya ba, ka bani tafi gidanmu. Kajin ma da ka sawo mu ma da sunan tafi.
Yi haƙuri, ina ta baki haƙuri a kowane lokaci. Wanga abun lamari na Allah ne, haihuwa na Allah ne, samu da rashi duka na Allah ne. Eh? Yau a kowane lokaci ina ƙoƙari in daɗaɗa miki rayuwa, ki tuna wa kaji ma na so miki ki baki gani saboda dai in samu kwanciyar hankalinki.
Da su ma zan je, da su zan je gida. Shekara 20 ba mu aihu da kai ba. Haba, ka sauwaƙe min kawai, kai ma ka je ka auro irin taka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Haba makoci, me ya faru ne nake ta jan hayaniya tun ɗazu?
Yau abin da muka tashi tun da safe.
To.
Ta addabe ni in sauwaƙa mata, in sauwaƙa mata akan matsalar rashin haihuwa. Kuma ɗaya.
Abu guda ɗaya.
Ka san menene?
Menene, Hajiya?
Shekaran mu 26.
Shekara 20.
Eh, ba mu aihu ba. Saboda haka nace sauwaƙe mun gaskiya na je na samu wani wanda za mu aihu.
Matsalar haihuwa?
Ke bayarwa.
Habawa, a nan garin nan ai wannan matsala ta ko bawan Allah. In dai magana haihuwa ne, ba shekara 20 ba, ko shekara 50 ne matanka bata haihu ba, insha Allah wannan matsala ta kau. A wannan gari Allah ya azurta mu da wani bawan Allah ya ba da taimako.
A nan cikin Kontagora?
A nan gari Allah ya azurta mu da wannan bawan Allah, Jikan Bauchi. Ai wannan bawan Allah in dai magana haihuwa ne, da sa hannun Allah da taimakonsa, bawan Allah ne ba da magani, wannan matsala ta kau ba.
Bana zuwa ɗaya, me kake nufi? Nufin ka akwai wanda zai ba mu maganin aihuwa a garin nan?
Eh. Insha Allah.
Kai mu aihu?
Insha Allah.
To, shi ko wannan bawan Allah ina yake?
A wannan gari namu ne na Kwantagora. Jikan Baushe kenan, bawan Allah. Maganan haihuwa ko rashin haihuwa, wallahi ta kau.
To ai sai mu je mu jarraba, ayi haƙuri.
Ai insha Allah.
Kawo kajin nan. Ayi haƙuri, mu je mu jarraba. A je a jarraba. Ai ba haka.
Ba matsala, malam ya kawo wannan.
Wannan
Ba matsala. Shikenan, mu je bari a
Yawwa.